Ne za ki yi wanka. To in kika yi wanka da daddare wannan ma ki gasa, kun ga sau uku. Ki sha wannan ɗin da rana, ki sha da daddare, ki shafa da rana, ki shafa da daddare, kuma sannan bireziya matsatsiya wadda kika tabbata ta yi miki kaɗan. To insha Allahu kika yi haka sati ɗaya sai da kin ga canji a jikinki. Kuma nonon mace baya zubewa. Kuma sannan nonon mace ga ruwan nono. Nonon mace zai yi laushi, ba wai nono ya tashi ya ƙirƙirƙir ba haka. Nono zai yi jikin shi zai kwanta ya yi luwai-luwai, nono ya yi kyau ya rinƙa ɗaukan hankalin namiji. Kuma nono tsaitsayawa yake idan kina amfani da hulba. Tsaf zai tsaitsaya, nono babu kwanciya. Balle ma a ce macen da ta haihu ta yi yaye, ana buƙatar su dinga yin irin wannan abun, kamar kuma budurwa da za ta yi aure. Ko matar auren ma duka dai ana son dai a yi, amma ne saboda macen da ta yi yaye, lokacin ta yi yaye nononta ya ɗan sauka haka dai sai a hankali, to za a ɗan gyaggyara su saboda namiji ya samu abin taɓawa, ko ba haka ba? To kun ji yanda dai wannan haɗi na hulba yake. To sai ku biyo mu ku ji haɗin da za mu ba ku kuma na gaba game da gyaran nono da kuma gyaran gaban mace da na matsi dai da na waye da na waye duka dai. Insha Allahu in dai kuna bibiyan mu a cikin wannan tashar duk za mu yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya akan waɗannan abubuwan, har ma mazan ma gaba ɗaya. Nan ba wai matan ba, kuma mazan ba za mu bar ku a baya ba, duka za mu taɓo ɓangaren ku, shafuffukan ku za mu haɗa mu yi muku bayani akan wannan abun. Bisalam, sai anjima.